ابتغى فالصوم أوشك يبتدي. رمضان يا ضيف الورى، قد زرتنا في الموعد، كنا على جمر الغضا.
وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد ما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 13 ga watan Ramadan, hijira 1447, wanda ya zo 2 ga watan 3 2026. Muna nan a cikin Suratul Baqara, za mu tashi aya ta 280. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن كان ذو عسرة فنظرة إلى ميسرة، وأن تصدقوا خير لكم إن كنتم تعلمون. واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله، ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan aya ta 280, Allah mai rahama, mai jin ƙai, mai afuwa, mai gafara, mai tausayin bayansa, dukkan hukunce-hukuncensa adalci ne, labaransa duka gaskiya ne. Allah ta'ala ce wa in kana zu usratin, idan shi wanda ake bi bashi aka same shi ma'abocin kunci. Shi wanda ake bi bashi, Allah ta'ala ya faɗi yadda za a yi idan ana bin mutum bashi. Sai Allah ta'ala ya ce wata rana za ka zo karɓar bashi a wajen wanda ka bawa bashi, sai ka tarar bashi da hali, kuma shi ma yana cikin damuwa na rashin kuɗin da zai biya ka wannan bashin. To sai Allah ta'ala ya shiga tsakani, ya ce idan an same shi ma'abocin kunci ne, fanadhiratun, to a saurara, a jira, a ɗaga masa ƙafa, ila mai saratin, zuwa lokacin yalwa. Ka zo kai sallama, wani ashe ina binka kuɗi, eh, nawa ne kuɗin nan? Kaza ne. To da Allah yaushe za a biya ni? Ya ce wallahi ina ta ƙoƙari, ina ta kai komo, ina ta shige da fice na ga na biya ka kuɗinka, amma wallahi har yanzu ba su samu ba. Kuma kai ma shaida ne ka ga yanayi na, kai ma shaida ne ka kalli yadda nake ciki. Sai to yanzu ya za a yi? Ce to yanzu kai za ka yi bayani. Sai ce to shikenan, nawa kake so a ƙara maka na lokaci? Sai a ƙara masa lokaci. Shi kuma sai ya ƙoƙari kafin lokacin, sai ya ƙoƙari ya biya. Kun ga Allah ta'ala ya shigo ya kawo maslaha, ya kawo fahimtar juna, ya kawo sauƙi tsakanin mai ba da bashi da mai karɓa. Kamar yadda na gaya muku, shi wata rigima ta mai ba da bashin ce. Ya ba da bashi sau ɗaya an cinye, ya ba sau biyu an cinye, sai ka zo ka nace ya baka bashi ya hana ka, domin watakila saboda an taɓa cinye masa, ko kai ɗin ma ka taɓa cinye masa, ko kuma ya gamu da masu taurin bashi waɗanda ya ba su bashin sun yi amfani da shi, amma wajen biya aka zo ana ta gardama. Saboda haka in ka zo neman bashi sai ya ƙiya. Wasu lokacin kuma daga shi wanda ake ba bashin ne, shi wanda za a ba bashin wata ran sai ka ga ya zo ya karɓi bashi, ya yi amfani da shi, Allah ya hore masa ya samu, amma sai ya ƙi biya. Kun ga Allah ta'ala ya gaya mana hanyoyi guda huɗu da za a daidaita da mutane akan harkar dukiya. Harka ta farko shine harkar sadaka da kyauta da.
Da alheri da taimakawa, wanda ayoyi 14 suka gabata suna bayani akan wannan ɓangare. Ɓangare na biyu shine ɓangaren a bawa mutum bashi. Allah ta'ala ce kada a ƙara masa kuɗin ruwa. Idan mutum ya zo ya karɓi bashi a hannunka don matarsa ba ta da lafiya, ko zai biya yansa kuɗin makaranta, ko zai ƙarasa gininsa, ko kuma zai shiga wata sana'a, ko kuma zai gyara wani abu, ko wata matsala ko larura ta same shi, yana neman taimako na a bashi bashi, Allah ta'ala ce ka bashi. Kai kuma da aka ba bashi, Allah ta'ala ce in ka samu ka biya. Sannan kai kuma da kake bin sa bashi, Allah ta'ala ce ka ɗaga masa ƙafa zuwa lokacin da zai samu. Ba kamar yadda ake a zamanin jahiliya ba, idan kana bin mutum bashi na miliyan 1, lokacin biyan bashi yayi, idan ka zo sai ka ce masa ko ka biya ni yanzu ko kuma in ƙara ma lokaci in ƙara maka kuɗi. To daga nan an samu riba atafan mudha'afa, sai ya zama duk wata ana ƙara masa kaza, gashi can yana ƙoƙarin nema kuma kuɗin suna ƙaruwa. Ana bin sa bashi bai samu abin biya ba, kuma kuɗin sun ci gaba da ƙaruwa, sun ci gaba da yawa. Wataƙila daga miliyan 1 nan da ake bin sa, wata ran sai kaga sun koma miliyan 2, miliyan 3, har sai su koma miliyan 10, ko bai samu ba. Saboda haka Allah ta'ala ya ja hankalin masu wadata, ya ja hankalin masu shi, ya ja hankalinmu game da samun mutumin da ka bawa bashi bai da hali. Allah ta'ala ya ce in an same shi bai da hali, a saurara masa zuwa lokacin samu. Sai Allah ta'ala ya faɗi fuska ta biyu, ya ce wa an tasaddaqu khairul lakum. Allah ya ce kai kuma yi sadaka, ka ce ka yafe masa in ka tabbatar bai da shi kuma yana cikin wahalar nema. To Allah ta'ala ya ce ka yafe masa, kai masa sadaka, khairul lakum. Wa an tasaddaqu, ku yi sadaka, ku yafe masa, khairul lakum, shi yafi alheri a gare ku, in kuntum ta'lamuna, idan kun san abin da za ku samu na sakamako mai kyau a wajen Allah. Wato kenan wanda ake bi bashi yana da hali uku. Halin in an zo nema ya biya, ko ga kuɗinka yadda na amsa, ba ƙari ba rage, la tazlimuna wa la tuzlamun, ba za a cinye maka asalin kuɗi ba, ko ba za ka ƙara masa wani abu na kuɗin ruwa ba. Kaga ka karɓi kuɗinka shikenan, ka kyauta masa da ka bashi bashi, shi kuma ya kyauta maka da ya biya bashi. Sai ku rabu lafiya, ana murna, kana girmama shi yana girmama ka, kana cewa Allah saka da alheri da ka bani bashi, shi kuma yana cewa Allah saka maka da alheri da ka dawo min da shi. Domin dawowa da shi din ma ba ƙaramin matsala ba ne wasu lokutan. Kamar yadda bayarwa take zama matsala, haka dawowa da shi yake zama matsala. Wani ba zai bayar ba, wani kuma an bashi ba zai dawo da shi ba. To saboda haka in an baka bashi ka dawo da shi a ranar da aka yi alkawari, 2 ga watan March zan dawo maka da bashinka, 2 ga watan March na yi sai ga kuɗinsa. To kaga zai yi godiya akan ka kawo masa, kai kuma za ka yi godiya akan ya baka. To wannan shine mu'amalar bashi ta farko. Mu'amala ta biyu ta bashi shine ajali ya sauka, kuma wanda kake bi bashin ka zo ka same shi a cikin rashi, yayi alkawarin ya ɗaga, yayi alkawarin ya ɗaga, yayi alkawarin ya ɗaga, kuma kashi ka zo ka ritsa shi, ya rasa inda zai sa kansa. Saboda haka sai Allah ta'ala ya shigo ya ce to in ka tabbatar akwai matsi, to ka ɗaga masa ƙafa, ka ƙara masa lokaci ba tare da ka ƙara masa kuɗin ruwa ba har zuwa lokacin da zai samu. Kaga wannan ɗaga ƙafa kenan. Na uku kuma sai Allah ya ce to in ma ka fahimci cewa akwai takura, akwai rashi, kai kuma kana da hali, abin nan da ka bayar ba wani abu ne da ya dame ka ba, to Allah ya ce ka yafe masa duka ko ka yafe masa wani shashi, wannan alheri ne a gare ka. Ka ce wai bashin nan har yanzu Alaji an kasa biya, wallahi abin ne ka san halin da ake ciki, ina iya ƙoƙari na, wallahi na daga kaza, na sai da kaza, na taya kaza, na yi kaza. Ka ce to ba komai, bashin nan dai da nake bin ka nawa ne ma Alhaji? Miliyan 5 ne. To yanzu na rage maka miliyan 2.5, ba ni miliyan 2.5. Ko kuma kai na ma yafe ma. Ya zai ji daɗi a ransa? Ka san bashi fa har neman tsari ake da shi. Wa min galibatid daini wa qahrir rijali. Annabi alaihi salatu wassalam yana addu'a, Allah ta'ala ka raba ni da rinjayen bashi, na ci bashi na kasa biya, wa qahrir rijal. Akwai kuma inda yake cewa wato Allahumma kfini bi halalika an haramika aghni fadlika amman siwaka. Ga mutumin da bashi ya dame shi, ya zo wajen Annabi alaihi salatu wassalam, ko Annabi alaihi salatu wassalam ya same shi a masallaci ba a lokacin sallah ba, irin tsakiyar ranar nan ko kuma tsakiyar dare. Yace me yasa na ganka a masallaci a wannan lokaci? Yace ya Rasulullah, damuwa ce ta min yawa da basussukan jama'a.
Sai Annabi alaihi salatu wasallam ya ce, to bana gaya maka wata addu'a ba, idan kai ta yin ta kana nana tata, Allah zai kawo maka hanyar da zaka samu biyan bashi? Yace, gaya min ya Rasulullah. Yace, ka dinga Allahumma kfini bi halalika an haramika wa aghnini bi fadlika amman siwaka. Wannan addu'a idan mutum ana bin sa bashi ya ta yinta, ya ta yinta, ya ta nanata ta, to zai ga mafita sosai. Da kuma addu'a nan da ake yi a cikin sallar dare, ita ma ta neman biyan bashi ce. Allahumma antal awwalu wa laysa qablaka shay, wa antal akhiru wa laysa ba'daka shay, wa antal zahiru wa laysa fawqaka shay, wa antal batinu wa laysa dunaka shay, iqda anni daina wa aghnini min al-faqri. Wannan addu'a Annabi alaihi salatu wasallam yana yin ta a cikin qiyamul laili, ita ma ta neman biyan bashi ce. Kawa Allah take, kawa Allah kirari, kawa Allah yabo, ka kira shi da sunayensa, a ƙarshe kuma kai addu'a, iqda anni daina, Allah ka biya min bashi, wa aghnini min al-faqri, ka kuma wadata ni in fita daga cikin tsiya da talauci. Nana Aisha ta ce, ya Rasulallah, ya kake ta yin addu'a Allah ya raba ka da bashi? Ta ce, ya ce, Aisha, idan mutum ya ci bashi sai ya yi magana, ya yi ƙarya, sai alƙawari ya saba. Kullum ka haɗu da mai bin ka bashi sai ka ce, yi haƙuri, gobe za a kawo. Insha Allah mu bari zuwa gobe dai. A bari dai mu ga me zai faru, a dai ɗaga mun ƙafa. Kuma ka yi ta alƙawari kana saba, ka yi ta magana kana ƙarya. Shi yasa Malikiya suka duba cikin mutanen da ake ba su uzuri a ɗauke musu zuwa sallar Juma'a, akwai wanda ake bin bashi ya rasa abin biya, me shi yana neman zai kama shi. Suka ce, to wannan shi ma kai ya je Juma'a, ya azahar a gida. An neme ka sama da ƙasa an rasa. Aka ce, wai shi to ina za a same shi ne? Na je gidansa, wani fa baya asuba a gida, ƙarfe 3 ya bar gidan, sai 1 zai dawo, awa 2 zai a gida. Ya ce, to kun san akwai masu bashi da an yi asuba za su fara layi, da haka sai ya sallama da iyalansa kafin alfijir ya keto, kuma ba zai dawo ba sai kowa ya yi bacci, kuma zai fita kowa bai tashi ba. To kaga ina zaka gan shi haka riƙe shi? To saboda haka sai ya ce, a'a, ai mutum ne mai addini, yana zuwa Juma'a, tunda yana zuwa Juma'a bari in tare shi a lokacin sallar Juma'a. To sai Malikiya suka ce, idan shi kaɗai ne masallacin Juma'a a garin, kuma ka san zai raf da kai in ka je, to shikenan kada ka je, kake sallah azhar a gida. Wato kenan bashi abu ne mai zafi, abu ne mai ciwo, ka cika kasa biya. Yanzu ko ci ake bashi hanji ne, akwai shi a cikin kai ka ci kawai ba komai, ƙasan ma ana binta bashi. Sai a zuga mutum ya je ya ciwo bashi. Kuma wani bashin ma fa ba na larura ba ne, wallahi na ganganci ne da jin daɗi. Mutum ya bashi ya sai sabuwar mota, ya bashi ya amarya, ya bashi ya katon gida, ya bashi ya sai sabuwar waya iPhone 17, 16, ko ya bashi ya sai lefan, lefan ake kiransa ko dan mashin ɗin nan na gayu, ya bashi ya sai gizina gizina ɗin ɗinka, duk kayan bashi ne fa dan rigima, kuma ya zo biya ido ya rena fata. Saboda haka kada mutum ya ci bashin da bai zama dole ba. In kuma ka ci bashi, kai ƙoƙari ka biya mutane bashinsu, saboda bashi yana da nauyi. Wata rana wani mutum ya zo ya ce, ya Rasulallah, a filin daga ne, idan na fuskanci can ɓangaren kafirai suka kashe ni ina kara addinin Allah, ina za ni? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, aljanna za ka yi ba da hisabi ba. Har ya tafi ci, a dakata, in ana binka bashi sai ka biya, ko ka yi shahada ba za ka shiga aljanna ba sai an biya bashin mutane. Shi yasa a lokacin Annabi alaihi salatu wasalam, idan mutum ya mutu aka zo sai ya tambaya, an tsitse da gawa a gabansa, sai ya ce akwai bashi a kansa? In an ce eh ana bin sa bashi, sai ya ce to a biya, ko ya sa wani ya masa sallah, ko shi ya biya. Daga baya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga mutane sun fahimci cewa bashin nan in ba larura ba sa ci, sai ya sanar duk wanda ake bi bashi a cikin al'umma ta ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba shi da abin da zai biya, a zo biya masa. Allahu akbar. In yanzu ne hemi ta ciwowa, amma sahabbai sai kamar ma an hana su cin bashi. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce in ka ci bashi zai biya ma, ka ciwo masa bashi? Saboda ƙaunar da suke wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, shi kuma saboda ƙaunar da yake wa al'ummansa baya so ya ga wani a cikin damuwa. Da haka ji wanda ya ci bashi ya kasa biya, a zo in biya masa, wanda ya bar dukiya kuma a raba wa iyalansa. Sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka kun ga ashe bashi in ba dole ba mutum ya yi hankali da shi. Shi yasa Allah ya nemi a yafewa waɗanda ake bi bashi. Allah ta'ala ya bayyana hukuncin wanda ya shiga cikin kunci ko bai samu abin da zai biya bashi ba. Allah ta'ala ya nema daga mai bin bashin ɗayan biyu, Ya jira shi, ya saurara masa har zuwa lokacin da zai samu mafita, ko kuma ya saryan masa da bashin gaba ɗaya, ko kuma ya wato saryan masa da wani shashi na bashin. To akwai wani abu da wasu mutane suke yi, wata matsala ce, sai mutum ya zo ranar da zai fidda zakka, sai ya bi duk masu bin sa bashi, sai zo ya ce, zo, nawa nake bin ka? Alhaji, ai miliyan 1 kake bi na. Sai ce, to shikenan, na fidda miliyan 1 a cikin zakata, tashi ka tafi. Yayi? Wasu malamai suka ce bai yi ba, saboda ai zakka so ake a samu, shi kuma wannan rashi ne, dama ba yi da shi, dama ya miƙo maka ne sai ka ce riƙe a zakka, amma nawa bai da shi, wanda bai da shi kuma ya za a yi zakka akan abin da babu? Yanzu zakkarka ta tafi a babu kenan. Dama fa ba baka zai ba, ba da shi, bai samo ba, wai kakkai asara ko ka fitar da na Allah sai ka ce wai ka saka na Allah a cikin abin da babu. To malamai suka ce sai dai idan yana da shi, sai ya zo, kai, nawa nake bin ka zakka? Alhaji, miliyan 1 ne. To ina take? Gata. Sai baka miliyan 1, kace to riƙe, yanzu ni kuma na baka zakka. Kaga wannan yayi. Suka ce ko kuma abin da wani ya taɓa yi, sai ya zo da miliyan 2, ya samu wanda yake bin miliyan 1, ya ce nawa nake bin ka bashi ne? Ya ce Alhaji, miliyan 2 ne. Ya ce miliyan 1 ne. Ya ce to ga miliyan 2, biya ni bashi na. Ya ɗauko miliyan 1 bashi, ya ce to ka kai kuma sai ka tafi da ɗaya. To kaga an rabu lafiya, an cinye, an ɗauki, an sauke bashi, kuma shi ma an sauke masa ainihin wato nauyi. Wasu na kawo ƙarƙashin wa in aqabtum fa aqibu bi mithli ma uqibtum bihi, irin wato zamiya da ake cewa, Bahaushe yake cewa mutum kana bin sa kuɗi, kai ta neman sa ya biya ka, baka same shi ba, sai aka baka kuɗin sa ka kawo masa, kuma kuɗin suka zama daidai da naka ko sama da naka. Ka ce kai dama ana bin ka miliyan 1 ko eh, to yanzu ga wani ya bani miliyan 2 kawo maka, to haka na cire miliyan 1 ta, dan na san ta zo hannunka ba za ka iya fitar da tawa ba. Kuma ya halatta ka kai mutum ƙara idan ya maka matsolan bashi, ka tabbatar yana da shi, yana da iko, yana da samu, ya ƙi ya baka ne, za ka iya kai shi ƙara, alƙali ya sa a bincike, in yana da kuɗinsa a karɓo ma, in kuma yana da kuɗin ya ƙi nuna su, ya ɓoye su, za a iya ɗaure shi har sai ya fito da kuɗin. Amma an tabbatar ba shi da shi, shari'a ba ta yarda a ɗaure shi ba. To don ka ɗaura mara shi, me aka yi kenan? Ƙara ka sake shi ma ya je ya nemo wani abu yana baka kaɗan kaɗan. An ɗaura mara shi ba a samu abin ba, shi kuma an raba shi da iyalansa, an raba shi da ɗan ƙoƙarin da yake ne ya ci da iyalansa. Saboda haka wannan jan hankali ne da kwaɗaitarwa bisa wannan aiki na alheri guda biyu da wannan aya ta koyar. Aiki na farko, saurarawa wanda ake bin bashi zuwa lokacin da zai samu. Abu na biyu kuma shine a yafe masa. Inda za a dinga waɗannan abubuwan guda biyu, to wasu kuma suna gan aka buɗe ƙofa, wasu ko masu cin bashin in ka kaɗaitar da sunan sai su daina biya. Da ka zo sai mutum ya ce in gano zuwa usratin, to shi sa aka ce an bincika an ga yana da shi, to za a iya tilasta shi ya biya ka abinka. Amma in ka yafe masa, tunda dama ai ba kowa zaka ba bashi ba sai wanda kaga akwai fuskar mutunci, akwai kima, akwai daraja, akwai yadda zai ya biya da makamantansu. Kuma Allah zai gaya mana yadda ake tausikin bashi ma wajen rubutu da shaidu da kuma mutum. Dama abu biyar ake so a lokacin bashi: mai karɓa da mai bayarwa da abin da aka karɓa da kuma shaidu da rubutu. Abu biyar: a sa shaidu, a rubuta, ga mai karɓa, kuma shi wanda ya karɓi kuɗin shi zai faɗa abin da za a rubuta, tunda shi ake bi bashi. Kai kuma sai a gaya ma haka ne saboda ya zama ya yi ikirari. Kai ba da ka ba da kuɗin ba kai za ka ce a rubuta kaza ba, shi ɗin da ya karɓi kuɗin shi zai sa a rubuta takardar. Tunda an tashi zuwa kotu za a ce shi ya faɗa da bakinsa, shi ya rubuta da hannunsa, ko shi ya shifta aka rubuta. Yanzu kaga lauyoyi ma ake sawa a tsakani saboda a samu tausiki, kuma a sa shaidu saboda in rigima ta taso a san yadda za, musamman yanzu da amana ta yi karanci tsakanin mutane. Wani ka bashi bashi kai da kai, kai da shi, to in ba sa'a ka ci ba wannan bashin ba zai fito ba. Shi yasa bashin ake ba da shi ta fuska uku: akwai bashi da rubutu da shaidu, akwai bashi da jingina, akwai bashi da amana. Bashi da rubutu shine wanda za mu yi bayani a cikin ayatul dain. Bashi da jingina, mutum ya zo ya ce da Allah ba ni miliyan 5, ka ce ba ni takaddun gidanka, ban yadda da kai ba, ba ni takaddun gidanka in riƙe, idan na ga baka biya ni ba sai a sai da gidan in fitar da kuɗina, ko in riƙe gidan a bakacin kuɗina.
Wannan shi ake kira arrahanu. Za mu zo shi ma bayani a kansa. Akwai kuma bashi da amana. An ce lalle amintacce ba zai ci amana ba, sai dai a amincewa wanda ba amintacce ba ya ci amanar. Amma in dai amintaccen ne, ba zai ci amana ba. Ya zo ɗaki kai da shi ya ce, "Alhaji, wallahi ina da damuwa ta miliyan 10, ba ni." Ya kawai ka buɗe akwati ka ɗauko miliyan 10 ka bashi, ba shaida ba rubutu. To kaga wannan Allah ne shaida. Irin wannan matsalarsa, idan fa bai baka ba ko baka da iko ka je kotu. Don ka je alkali, abin da zai fara tambaya, ina shaidu, ina rubutu? Ka ce ba shaida ba rubutu. Ci da Allah ta shiga ban guri. Ya kai mahaukaci ne zaka ɗauki kuɗi mai yawa haka ka ba mutum ba shaida ba rubutu? Ai na yarda da shi ne. To wataƙila ba yardajje ba ne kai ka yarda da shi, amma in yardajje ne, wallahi ba zai ci ba. Ba Annabi alaihi salatu wassalam ya ba mu kissa wani mutum ba da ya tafi wata ƙasa, hadisin Bukhari da Muslim, da ya sauka a ƙasar sai zama yana buƙatar dinare 1000. Dinare 1000 yanzu kamar ka ce miliyan 200 haka shike dinare 1000. Sai ya sallama gidan wani ya ce, don Allah buƙata ce ta same ni ta dinare 1000, ina son da Allah ka bani dinare 1000. Yace, ai ban san ka ba. Yace, ai Allah ya san ni. Ina shaida? Yace Allah ne shaida. Ina mai rubutu? Yace Allah ya sa mala'iku sun rubuta. Yaushe zaka da da su? Ya faɗi ranar. Sai ce, to na yarda da Allah a matsayin shaida, kuma na yarda matsayin Allah. Ngo bai san shi ba, bai san shi ba. Ya bashi, ya yi hidimominsa, ya yi bukatunsa, ya yi tafiyarsa. Shi kuma ya tsaya yana jiran ranar da suka yi alkawari ta zo. Aiko ranar ta zo, ya fita yana jiransa. Shi kuma a ranar ashe ya samu matsala, babu jirgin ruwan da zai yi tsallako da shi. Tsakaninsu akwai kogi, babu ruwan da zai tsallako da shi. Sai ya tsaya ya ce, ya Allah, yau muka yi alkawari da mutumin nan, kuma kai ne shaida. Kada mutumin nan ya zama ba a kai masa kuɗinsa a yau ba, ya ɗauka ana iya fakewa da Allah a yi yaudara. Sai nemo katako ya zuba kuɗin a kai, ya nannaɗe katakon, ya naɗe kuɗin a kai, ya ɗora katakon a kan ruwa, ya ce, ya Allah, ka kai ma kuɗinsa. Sai ya daki katakon, sai ruwa ya ja katako, shikenan ya koma gefe ya zauna. Katako yana ta tafiya, ruwa na jansa, yana jansa, yana jansa, yana jansa, tun yana ganinsa har katako ya zama ya ɓace. Shi kuma yana can bakin ruwa yana jiran isowar mutumin nan, har yamma ta yi bai ga isowarsa bai ce, to ni dai da wuya mutum ya sa Allah kuma ya yaudara. Sai ga katako ya to, ce to da dai bai zo ba, ga wani ɗan katako can, barin ɗauka in tafi da shi gida, ko aƙalla dai a samu abin da a faskara, kada na zuwan banza, na yi wunin banza a bakin teku. Katako na isowa sai ya ɗauki katako yana ajiye, sai ya ji cas, alamar kuɗi. Ya kwankwance wannan tsummakarai da aka ɗaure, sai ya ga kuɗi ya faɗo a ɗaure. Ya ƙirga ya ga dinare 1000. Bai san da ya aka bai dai tafi gida da shi. Shi ma da ya je, da yake mai amana ne, sai ya ajiye ko wani zai zo ya ci giya. Wancan mutumin da ya samu dama sai ya sake ƙirgo dinare 1000, domin wancan da ya na farko bai da tabbas ya je ko bai je ba. Sai ya sake ƙirgo dinare 1000, ya zo ya same shi, ya sallama da shi. Ka gane ne? Ce na gane ka. Yace ni ne wanda na karɓi dinaranka 1000 ba shaida ba rubutu. Na ce Allah ne shaida kuma Allah ne mai rubutu. Saboda haka na zo yanzu na kawo maka kuɗinka. Amma fa na turo maka kuɗin nan ta wata hanya. Ranar da muke alkawarin nan da kai, na samu katako, na ƙulla kuɗin na a katako, na turo su. Idan sun iso kamar yadda na nufa, to shikenan na biya ka. In ba su iso ba, to ga wasu kuɗin na kawo maka. Sai ya ce ai sun iso. Ina bakin ruwa na hango katako, ina buɗewa na ga dinare 1000, ka gansu na ajiye. Ni ma aje su ne don ban ɗauka nawa ba ne. To yanzu aka ce a cikin su wa ya fi amana? Na wa ya fi amana a cikinsu? Domin shi wancan da aka ba shi dinare 1000 ba tare da an yi rubutu ba ko an sa shaida ba, zai iya ɓacewa a neme shi a rasa. Sannan kuma da ya aiko da kuɗin babu shaida, shi ma ba rubutu. Wannan ya tsinci kuɗin ba shaida ba rubutu, shi ma zai iya yin miris ya ce, to kai yanzu in ba mahaukaci ba ne kai, ya zan baka kuɗi hannu da hannu ka ce wani ka ɗora akan katako?
Ya shiru da wannan dinare 1000 da ya gani, ya ce bai gansu ba, kuma shi ma ba wata shaida da za ta nuna ya gani. Amma da yake shi ma mai amanan ne, sai ya ce ba zan karɓi wannan kuɗin naka ba, wancan na farkon da ka turo Allah ya iso da su. Da haka alkawarinka a ranar Allah ya sa na ga kuɗina. To kaga irin yadda da mutane suke mu'amalar kuɗi, akwai amana, akwai gaskiya, akwai alkawari. Shi yasa ba mai cutar kowa, ba mai la tazlimuna wa la tuzlamun. Ba mai ci maka kuɗi, kai ma ba za ka ci na wani ba. Haka aka zauna lafiya. Waɗanda za a samu ‘yan kaɗan in suka yi abin tsiya sai su shahara, a ta jin labarinsu. Sun yi abin tsiya sai a ta jin labarinsu. Yanzu wani da ya tashi sai ya ce shi an ce wai a harami ba a yin tsintuwa, amma shi yana son ya gwada. Sai ya kira wani mutum ya ce masa, za ka aikin hajji? Ya ce eh. Ya ce to ga dinare 1000 a cikin jaka, ka je ka aje shi a cikin harami kawai, ka koma gefe ka zira ido ka gani. Duk wanda ya ɗauka ya ci giya to mutumin kirki ne, ka ce na ban masa. Wanda kuma kaga ɗauka ya tafi bai ci giya ba, to ka bi shi a baka karɓo min kuɗi na. Shikenan sai ya je ya aje kuɗi, ya koma gefe yana ta kallon kuɗi. Jama'a suna ta ɗawafi, wasu suna sa'ayi, wasu suna sallah, wasu suna kaza. Shi kuma akwai wani mutum da talauci ya dame shi a lokacin, yana cikin tsiya da talauci. Sai ya ce wa matarsa, kai, ni fa gari ya mun zafi, ina cikin wahala, ina cikin kunci. Ta ce, ah, kai kana Maka ga Ka'aba, ka ce kana cikin kunci? Ka je ka gaya wa Allah mana, ka je kai dawafi, kai dawafi, ka ce wa Allah baka da shi, ka ga abin da Allah zai ma. Ya je ya yi dawafinsa, ya yi dawafinsa, ya yi dawafinsa. Shikenan yana zagayawa kuma ya fito sai ya ga wata jaka, ya buga ya ji kuɗi ne kawai, sai ya ɗaga ya sama da ita, sai ya tafi gida. Idan mutumin yana bin sa, yana kallon sa, yana kallon sa, ya je shige gida. Sai ya ce wa matarsa, alhamdulillah, kin ga shawarar ki tayi, na je na yi ɗawafi, na roƙi Allah ya ban kuɗi, sai kuma ga kuɗi. Ta ce a'a, wannan ba naka ba ne, wannan cigiya ake yi, in an yi tsintuwa a harami ba a ɗauka, cigiya ake yi, je ka mayar, wannan kuɗin ba halal ba ne, ka je ka mayar. Shikenan ya kwana ya bi shawarar matarsa, ya tafi da kuɗi harami. Yana zuwa sai ya aje. Sai mutumin ya biyo shi a baya ce, kai, ba na ga ka ɗau jakan nan ba da? Ya ce wallahi na ɗauka, sai kuma matata ta ce min ai ban kyauta ba, kayan jama'a ne, na da shi. Sai ya ce to wannan kuɗin dama wani ne ya turo ni da shi, ya ce na ajiye in tsira ido, idan na ga wani ya ɗauka ya dawo da su, ta ya nuna mutumin arziki ne, a ban masa. Da haka yanzu na ban maka, mu je in gaya matarka shaida cewa yanzu kuɗinka ne, a ci gaba da shagali da su. Kaga wannan gwada amana ne. Yanzu ka gwada amana, gwada amana ake yi, a ga wai mutum mai amana ne, mai gaskiya ne, mai alkawari ne, sai a gwada. Eh, kaga ya samu mata ta gari. Shi yasa Imam Bukhari ya rawaito hadisi daga Huzaifa, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mala'iku sun karɓi ran wani mutum daga cikin wanda suka gabace ku. Sai suka ce masa, kai ka taɓa aikata alheri kuwa? Ya ce to ni dai na kasance nakan umarci yarana idan ina bin wani bashi ko mun yi mu'amala da wani yana cikin kunci, sai na ce a yafe masa har sai ya samu. Sai mala'iku suka ce to kai wannan a cire list ɗinka daga cikin 'yan wuta, Allah ba zai saka a wuta ba. Sai suka ƙetare shi. Bukhari ya rawaito hadisi mai lamba ta 2077. Haka ya zo a wani hadisi shi ma wanda yana ji a cikin Alsilsilar Sahiha mai lamba ta 86 da kuma cikin Sahihul Jami'u Sagir mai lamba ta 8539, kuma ya zo a cikin Musnad na Imam Ahmad, Ibn Majah ma ya rawaito shi mai lamba ta 2418. Ya ji a cikin Al-Mustadrak na Hakim, cikin Majmu'iz Zawaid, Imam Al-Baihaqi ya rawaito shi wannan hadisi cewa daga Sulaiman bin Buraida daga babansa ya ce ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda yake bin mutum bashi ko yake da wani kaya a hannunsa sai zama yana cikin kunci, to sai ya dan jinkirta masa zuwa lokacin da zai samu. To wannan kwanakin da ya jinkirta masa, kowace rana sai Allah ya rubuta masa sadaka. Sai ka ce na baka zuwa wata 2, to kwana 60 Allah yana rubuta maka sadaka har waɗannan kwanakin su cika. Gashi ba yafe masa kuɗin kai ba, amma jinkirta masa da kai, to kowace rana sai Allah ya baka ladan sadaka saboda ka jinkirta masa zuwa lokacin da zai samu. Idan kuma lokacin karɓar bashin yayi sai ka ƙara jinkirta masa saboda bai samu ba, to Allah ƙala zai ƙara ninka maka wannan sadaka ɗin ta wannan ladan da kai. Haka ya zo hadisin Abu Hurairata wanda Imam Bukhari ya rawaito shi a guri biyu, Mai lamba ta 2078 da kuma lamba ta 3480. Muslim ma ya rawaito shi mai lamba ta 1562. Haka Imamun Nasa'i ya rawaito shi lamba ta 4708 da kuma 4709. Cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce hakika akwai wani mutum a da bai taba aikata alheri ba, amma ya kasance yana ba mutane bashi. Sai yake ce ma yaransa, idan kun je ma wanda kuka tarar yana cikin kunci, to ku ƙyale shi, mu ma mai yiwa Allah ya ƙyale mu. Yadda muka sauƙaƙa wa mai kunci, mu ma muna fata Allah ya sauƙaƙa mana. Da ya gamu da Allah, sai Allah ya ce duk laifin da kai min na yafe maka. Haka nan ya zo a hadisin Abi Mas'ud al-Badri, shi ma wannan hadisi ne wanda Imam Muslim ya rawaito shi mai lamba ta 1561, Imam Tirmidhi ma ya rawaito shi mai lamba ta 307, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce an wa wani mutum hisabi cikin mutanen da suka gabace ku, sai aka samu daga cikin aikin alherinsa shi yana yin mu'amala ne da mutane, ba a same shi da wani alherin a zo a gani ba, sai dai yana mu'amala da mutane, kuma shi mutum ne mawadaci, yakan umarci yaransa idan sun tarar da mutum yana cikin kunci a yafe masa ko a ɗaga masa ƙafa. Sai Allah ta'ala ya ce ni ne mafi cancanta da na ɗaga maka ƙafa, da aka kai ma na yafe maka. Sai Allah ya yafe masa sakamakon yana yafewa mutane. Akwai wani hadisin kuma daga Abi Basar, shi kuma yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man anzara mu'siran, wanda ya sassautawa ko ya jinkirtawa mai kunci, aw wada'a anhu, ko kuma ya saryan masa, yafe masa duka ko shashi, adallahu Allah ta'ala fi dhillihi yawma la dhilla illa dhillu. Allah ta'ala zai saka shi a inuwarsa ranar da babu wata inuwa sai wannan inuwa. Imam Ahmad ya rawaito shi daga hadisin Abi Basar, kuma Imam Muslim ya rawaito shi da Ibn Majah a wata ruwaya. Haka a wata ruwaya ta Muslim daga Abi Qatada yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man yassara an man sarrahu an yunajjiyahu Allahu min kurabi yawmil qiyama, duk wanda yake so Allah ya tseratar da shi, ya fitar da shi daga kuncin alkiyama, falyunafis, to shi ma ya sassauta, ya ɗauke wahala ko kunci ko rashin samun usirin daga wanda yake cikin kunci. Ka yaye ma wanda yake cikin kunci in kana son kai ma Allah yaye maka. In dai har kana so Allah yaye maka kuncin alkiyama, to ka yaye ma wanda yake cikin kunci, wanda kake bi bashi ko kake bi kuɗi ko kuka wata yarjejeniya, to kai ma Allah zai maka. Muslim ya rawaito shi da Imam Tabarani da makamantansu. Haka na hadisin Abi Qatada yake cewa ya ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda iyaye wa wanda yake bi bashi ko kuma ya shafe masa bashin, ya ɗauke masa bashin, Allah zai sa shi a inuwar arshi ranar alkiyama. Haka wata ruwaya ta Bukhari daga Abi Huraira yake cewa wanda ya karɓi dukiyar mutane, man akhaza amwalan nas yuridu ada'aha addallahu an, wa man akhazaha yuridu itlafaha atlafahu Allah. Duk wanda ya karɓi dukiyar mutane, wato ya karɓi rancen dukiya ko kuɗi ko na kasuwanci ko na sana'a hannun mutane, amma a zuciyarsa da tunaninsa da niyyarsa yana so in ya gama buƙata ya dawo musu da kuɗinsu, to Allah zai hore masa hanyar da zai biya. Wanda kuma tun da ya karɓa a zuciyarsa da nufinsa so yake ya halakar ko ya cinye, to shi kansa Allah zai halakar da shi. Wata rana ce akwai Abu Qatada yana bin wani mutum bashi, da mutumin ya gani sai ya buya, da ya gani sai ya buya. Ranan kawai sai ya je ƙofar gida. To in kana so a tabbatar maka mai gida yana nan ko baya nan, tambayi yara. Yaro zaka tambaya, kai babanka yana nan? Dan mutum zai iya gaya manya an yi sallama ku ce bana nan, za su iya cewa baya nan. Shi ko yaro zai ce baba yana nan. Ko ce ma yaro kai in an yi sallama ka ce bana nan, to haka zai faɗa. Sai ce baba ya ce in an yi sallama in ce baya nan. Shi yaro ba shi da rufa asiri. Baba ya ce in an yi sallama in ce baya nan, kaga yana nan kenan. To sai ya tambayi yara, babanku yana nan? Suka ce yana nan. To ku ce ya zo. Suka ce ana kiran ka baba, kaga ba magana kuya. Ya fito ya ce kai ya ina bin ka bashi, ina ta neman ka na rasa. Ya ce wallahi ba hali ne. Ya ce tsakaninka da Allah da ya halicce ka ba halin? Ya ce wallahi babu. Ya ce ka rantse tsakaninka da Allah ba ka da halin da zaka biya ni. Suka yi haka sau uku, sai ce to na yafe ma. So da haka wannan yi ma cikin aikin kirki da Allah ta'ala yake so mutum ya yi, wato ya ɗan sassauta mutum idan ba shi da hali zuwa samu. To sai Allah ta'ala bayan ya gama mana bayani akan hukuncin ɓangaren abin da ya shafi mai bashi, ko dai ya biya in yana da hali ya biya ba tare da Allah ya cire kuɗin ruwa ya ce a falakun ru'usu amwalikum la tazlimuna wa la tuzlamun. In an zo bashi Allah ya ce a cire kuɗin ruwan, na soke shi, a dawo masa, a dawo da asalin kuɗin da aka karɓa. Sannan in ba shi da shi, a jinkirta masa. In an tabbatar kuma abin ma ba zai yi ba, a yafe masa. Kaga hali uku kenan: ya biya daidai da abin da ya karɓa, ko a jinkirta masa zuwa lokacin da zai samu in ba shi da shi, ko kuma ma a yafe masa gaba ɗaya. Allah ya ce wannan shi fi alheri a gare ku in kun kasance kun sani. Sai Allah ya ce wattaqu yawman, ku kiyaye kanku da wata rana. Akwai wata rana tana nan tafe. Turja'una fihi, ana mai da ku a cikinsa, ilallahi, zuwa ga Allah, ko tarji'una, kuna komawa, ko turja'una a wata ƙira'an, ana mai da ku fihi a wannan rana, ilallahi, zuwa ga Allah. Tarji'una, kai zaka koma da kanka. Dama duniyar na aika shigo ne, gidaje huɗu ne. In ka kula, duniya kamar gida huɗu ne. Gida na farko cikin uwa, shine mafi kankantan dadewa, dan wata 9 ne da yan kwanaki. In mutum ya wuce shekara sai an tafi asibiti. Ba a son ka wuce shekara, ko ba a son kai ƙasa da wata 6. Saboda haka in an haifi mutum, ya madda zamansa kenan a wannan ɗaki, a wannan gida, zuwa wata 9. Sai ka faɗo gidan duniya, shine gida na biyu. Shi gidan duniya shine kuma gidan da ake harkoki ga sunan iri-iri, wani ya shekara da yawa, wani ya shekaru kaɗan, wani ya abin kirki, wani ya abin tsiya. To in ka gama da wannan gidan, shi kuma ya fi wancan gidan tsawo, dan shi yakan kai mutum har shekara 120 ma yana rayuwa. To daga nan sai kabari, shine gida na uku. Shi kuma ya fi gida na biyun shi kuma tsawo. Yanzu wani a kabarinsa ya fi shekara 2000, tunda dole sai alkiyama ta yi zai tashi. Saboda haka shi kabari shine za a yi ta zama, a yi ta zama, a yi ta zama, a yi ta zama har sai alkiyama ta zo. To in kiyama ta zo kuma an gama zaman kabari. Daga nan kuma sai wuta ko aljanna, shine gida na ƙarshe. Shi kuma nan dindindin ne, wuta dindindin, aljanna dindindin. To kaga an fara da kaɗan, mai bin sa, mai bin sa, an ƙare da babban. Cikin mahaifiya shine mafi karanta a zaman duniya, sai kuma cikin duniyar, sai cikin kabari. Ya fi cikin duniya ta fi cikin kabari daɗewa, ko ita kuma kabari abin nan kai ta fi cikin uwa daɗewa. Shi kuma kabari ya fi duniya daɗewa, ita kuma lahira ta fi kabari daɗewa. Su ne gidaje guda huɗu da mutum zai bi har ya zuwa ya haɗu da Allah ya masa hukunci. Yasa ya ce thumma tuwaffa kullu nafsin, sannan a cika ma kowace rai ma kasabat, abin da ta tattala, ko na alheri ko na sharri. Wa hum la yuzlamuna. Su mutane, Allah ya ce ba a cutar su. Cuta shine a ƙara maka laifi ko a tauye maka lada. Idan kai abin kirki shi zaka gani, in kai abin tsiya shi zaka gani. Ba za a ɗauke maka abin tsiya a ƙara maka abin tsiyar da baka yi ba, haka ko ba za a tauye maka alherin da kai ba. Sai dan an tashi a yafe maka zunubanka, wannan gafara ce daga Allah da afuwa da yafiya. Amma dai ba za ka yi mummuna ɗaya ka ga mummuna biyu ba, ba kuma ka yi abin kirki 10 a mai maka da shi 9 ba. A'a, an kai ɗaya ma 10 ake mai da shi, saboda a ziga ka kai aikin kirki. Kai kun san Allah so yake mana rahama. Da ya ga dama sai ya ce abin tsiya ɗaya, abin lada ma ɗaya. Amma sai ya ce man ja'a bil hasanati falahu asharu amsalha. In kai abin kirki 10 zan baka. Wa man ja'a bis sayyi'ati fala yujza illa mithlaha wa hum la yuzlamun. Wanda ya abin tsiya kuma iya abin tsiyan nan zai gani ƙwaya ɗaya, ba za a zalunce shi a ƙara masa abin da bai ba ko kuma a rage masa lada ba. Saboda haka shi yasa Allah ta'ala ce wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamuna. Wannan aya kamar ita ce ma aya ta ƙarshe da ta sauka tsakaninta da wafatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kwana 9 ne. Wannan aya ita ce ƙarshe, wa'azin ƙarshe da Allah ya wa duniya, daga nan aka daina saukar da wahayi, ita ce wannan ayar. Wattaqu yawman, ku kiyaye kanku wata rana, turja'una fihi, da za a mai da ku a cikin sa, ilallahi, zuwa ga Allah. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, sannan kowace rai a cika mata, a bata abin da ta tattala. Wani ya tattala abin kirki, to ga abin kirkinka. Wani ya tattala abin tsiya, ga abin tsiyarka. Wa hum la yuzlamuna. So dan an zo da sikelin alkiyama, wa nada'ul mawazin alqist al yawm alqiyamati fala tuzlamu nafsun shay'a. To a wajen sikelin nan da yake sikelin lahira very sensitive, wato ko ƙwayan komayya ce ta hau kai sai ya nuna. Shi ne sikelin da yake auna ƙura. Wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu, wa man ya'mal mithqala sharran yarahu. Komai kankantan alheri aka ɗora shi a sikelin nan sai ya kaɗa cewa wani abu ya hau. Ina wata ƙura da yamman ka buɗe taga zaka ganta kamar hayaƙi ko kamar ƙura haka, To wannan abin shine abin da baya tabuwa da hannu. To ko shi ka zo da ayi na alheri aka ɗora a sikelin lahira, sai yayi motsi. Fala tuzlamu nafsun shay'a. To anan ne mutane za su kasu kashi biyar. Yanzu wani da an zo an fito da aikinsa duka mai kyau ne, duka mai kyau ne, ba shi da tabo ko ɗaya. Wannan ya ji daɗi. Sikelin ma ɓangare ɗaya ne, duka aikinsa mai kyau ne, duka na lada ne, alhakin duka an goge ko ma ba a rubuta ba, ko kuma Allah ya yafe masa. To da haka da an zo lada za a gani tile, ɗaya ɓangaren babu. Kaga wannan kawai sai aljanna. Wani kuma duk alhaki ne, ba lada ko ɗaya, ko bai ladan ba, ko ya yi shirka ta ruguje, da kafirci da munafunci sun ruguje, ko kuma an biya mutane da ladan nasa ya ƙare karaf, ba shi da lada ko ɗaya. Wannan kawai dama ya samu ko masa wuta. Na uku shine wanda za a zo a auna sikelinsa nan da nan, ga mai yawa ga wanda ya fi yawa. A auna wani sai ka ga ladansa ya rinjaye alhakinsa. Ga alhakin tabbas ya yi, gashi ma ana gani, ga kuma lada, amma ladan ya fi rinjaye. To wannan saboda rinjayen da ladansa ya, duk da yana da alhaki, Allah sai ya yafe masa ya wuce. Wani kuma ga alhakin ga ladan, amma alhakin ya rinjaye ladan. An samu kamar 70 da 30, ko an samu 60 da 40, ko an samu 59 da 40 da na me?
Ɗaya.
Da ɗaya. Ko an samu 50-50, amma an samu wani ɗan firit, wani ɗan 0% ya hau nan. An dai samu rinjaye. Wannan shi ma sai a yi inda ya fi rinjayen da shi. Wani kuma an ɗora kaikinsa gaba ɗaya sai ya zama daidai wa daida. Duk wani aiki da ya na lada ya alhaki irinsa. 50-50. Sikeli ya nuna cewa ya tsaya cak, nan lada nan alhaki, ba wanda ya rinjaya. Wannan suna ake kira Ashabul Araf. Ta ce to kai ɗan doron la'arafu ne, kai ɗan kan katanga ne, kai baka wuta saboda aikinka bai rinjaya ka tafi wuta ba, kai baka aljanna saboda aikinka bai rinjaya ka tafi aljanna ba. To waɗannan an ce a nan za a bar su ko ya za a yi musu a ƙarshe? Aka ce Allah zai cika musu da rahamarsa. Allah ba zai baka a nan ba, sai ya nuna maka shi Allah ne. Za a ce to kun ga dai aikin ku iyayen da ya tsaye da ku, to gafara Allah kuma ta rinjaye ku, ku tafi aljanna. Su ne masu wato wannan aikin. Za ka Allah ce ka kiyayi wannan rana, za ku koma zuwa ga Allah ranar da wato zai zama an samu wannan. Shi yasa Sa'id bin Jubair yake cewa akhiru ma nazala min alqur'ani kullihi, abinda shine ƙarshen sauka alqur'ani shine wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Ku kiyayi wata rana da za a mai da ku ko za ku koma a cikinsa zuwa ga Allah. Yace cewa bayan wannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya wato rayu zuwa kwana 9 ne kawai. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koma ga Allah ranar Litinin, wato abin nan 12 ga watan Rabiul Awwal. Da haka wannan jan hankali ne Allah yake mana a ƙarshen wannan aya. Da haka wannan aya tana nuna mana komai kake yi, mulki kake yi, kasuwanci kake, malanta kake, talauci kake, sana'a kake, komai kake yi, ka dinga yi kana tuna me? Kana tuna lahira a ciki. Tuna lahira yana sa mutum ya gyaru, domin ɗan sandanmu da ke zuciyarmu shine takawa. Shi yake hana ka kai wani abin. Imani yakan hana mutum abubuwa da yawa. Shi sa imani ya zauna a zukatan mutane, za ga laifuka ba hana su aka yi ba, kama su aka yi ba, amma sun daina. Dama abin da ke hana laifi imani da doka. Wanda ya ɓuya sai imaninmu ya hana mu, wanda ya bayyana sai doka ta hana mu. To idan doka ta yi rauni, imani ya rauni, sai a dinga yin laifi a ɓoye saboda raunin imani, kuma ana yin sa a bayyane saboda raunin doka. Shi yasa malamai masu wa'azi su ma jami'an tsaro ne. Tsaron da suke shine suna tsarewa mutane imaninsu, suna gaya musu ku ji tsoron Allah, ku girmama Allah. Ka yi niyyar cuta ko ka niyyar sata ko zamba ko ha'inci ko fashi ko ƙwace ko kidnapping, sai ka ji wa'azin malami ka fasa, kaga an taimaka maka, wannan ya kyautata tsaro a ƙasa. Wa'azi, mutane su gyara imaninsu da Allah, su ji tsoron Allah, yana gyara ƙasa. Idan mutane suka ji wa'azi suka yi aiki da shi, za a zauna lafiya. Wa'azi yana gyara ka, ya gyara alaƙarka da Allah, ya gyara alaƙarka da matarka. Ba za ka cuci matarka ba, ba za ka cuci 'ya'yanka ba, ba za ka cuci iyayenka ba, ba za ka cuci maƙotanka ba, ba za ka cuci musulmi ba, wanda ba musulmi ba ma ba za ka cuce shi ba. Dan musulunci bai yadda dan mutum baya musulunci ka cuce shi ba, domin ka cuci ƙara wata ran ka cuci mai musulmin da ka cuci wanda ba musulmi ba.
Domin shi wanda ba musulmi man ka cuce shi, abin da zai ɗauka kama addinin ka ne ma ya koyar da haka. Sai ka sa masa kyama addininka da kyamarka da kyamar yankinka da kyamar ire-iren ku. Duk sanda ya ga irin ku ma sai ya ɗauka haka kowa ma yake. Saboda haka ba a son ai cuta hatta ga dabbobi. Musulunci ya hana, ya hana cutarwa ga halittu duka. Ya ce mutane su zama masu tausayi. Ya ce Allah zai baka lada ko dabba ka ciyar, ko tsuntsu ne ya zo ya ci abu a gurinka, Allah zai baka lada. Kuma ya gaya mana wata karuwa da ta shiga aljanna saboda ta shayar da kare. Kuma ya ba mu labarin wata mata da ta shiga wuta saboda ta azabtar da ainihin wato mage, ta yi wa mage azaba sai ta shiga wuta. Da haka nan za mu tsaya. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Inda muka yi tuntuɓan harshe ko muka yi kuskure, muna roƙon Allah ya yafe mana. Malam, wannan tambayar daga kurame ne. Yace suna da ƙungiya kuma suna tara kuɗi. Idan ƙungiyar ya nemi bashi, dan ƙungiyar ya nemi bashi, sai a ce zai ba da 5% na abin da ya karɓa in ya zo dawo da shi. In ko ba dan ƙungiyar ba ne, zai ba da 10%. To yaya hukuncin wannan bashi a musulunci? Wannan ai cin kuɗin ruwa ne. Kamata ya ku yi abin da ake kira cooperative insurance. Cooperative insurance shine a dinga ba mutum bashi ya amfani da shi ya dawo da abin da ya karɓa, ba ƙari ba rage, amma ba za a ba mutum ba sai in yana sakawa shi ma. Kaga taimakekeniya kenan. Mu dinga kawo misali, mu haɗu mu 100, sai a ce duk wata kowa ya dinga ba da 10,000. Nawa kenan za mu tara a wata? Miliyan 1. Sai da muka yi wata 12 muna ajiyewa, ana da miliyan 12. Sai aka ce to duk wanda yake son ya karɓi bashi a cikin wannan kwamiti zai iya karɓa daga miliyan 1 zuwa 2, za a iya bashi. Amma kada cin bashin ya wuce wata 2 3 ka dawo da shi. Iya abin da ka karɓa shi za ka dawo da shi. Dama mun yi shi ne ba don mu ci riba ba, don mu taimaki kanmu da kanmu. Idan asara ta samu ga wani, ko haihuwa ko mutuwa ko wani abu na larura ya taso, ko na hatsari ko na wata kaddara a ciki, mu kuma za mu bashi gudunmawa adadi kaza ko percentage kaza. Wannan shine taimakekeniya. Wata awanu alal birri wa taqwa yana cikin wannan. To da haka, amma ka ce kuna ba shi bashi ya karo, don bai samu abin kara ba fa. Kun ga dai mun an fada abin da muka hana cewa ba da bashi da karɓar kuɗin ruwa, sai dai a yi mudaraba. Mun san mun ce bayan an soke bashi da ruwa, sai aka fito da abin da zai zama shi kuma mudaraba sunansa. Menene mudaraba? Ni na iya kasuwanci, ba ni da kuɗi. Kai kana da kuɗi, baka iya kasuwanci ba. Ya za mu to? Sai in karɓi kuɗinka in kasuwanci. Tunda ni ƙwararre ne, na iya juyawa, kai kuma mai kuɗi ne, baka iya juyawa ba, sai kai ka zo da kuɗinka, ni na zo da ƙwarewa ta. Sai mu yarjejeniya, fasancen nawa za a dinga samun an ci riba. Je ka ka juya kuɗin nan, in an samu riba, ni mai kuɗin ina da kaso 50 cikin 100, kai ma kana da kaso 50 cikin 100. Duk wata 3 sai mu zo mu lissafi. Shikenan, wata 3 yayi ta zama miliyan 2. Shikenan, ina da 500,000 a ciki, kai ma kana da 500,000 a ciki. Haka za a dinga tafiya. Ranar da aka samu 10,000 ma, ina da 5,000, kana da 5,000. Sanda ba a samu ko kwabo ba fa, ba ka da shi, ba ni da shi. Kai kuɗinka bai kawo maka komai ba, ni kuma wahala ta bata kawo min komai ba. Sai mu haƙura a haka. To ranar da asara ta zo fa, in asara ta zo kai ta shafa in ban yi sakaci ba. Sai ce to kai miliyan 1 da ka bayar an samu asarar 300,000 a ciki, yan saura 700 kake da shi. To me hujja an yi asarar 300? Zo mu je ka gani, ga shaidu, ga kaza, ga kaddara ce. An ce hannun amintacce baya biyan abin da ya batar sai yayi sakaci ko yayi ganganci. Don aka samu akwai ganganci sai ka ce a to wannan abin ganganci kai, biya ni kuɗi na. Ai ka san hanyar nan ba abinta da kuɗi, ka san ba a ganganci a shiga nan, ka shigan min da kuɗi na sai ka biya ni. Ko ka ajiye min a inda zai lalace, ko kai sakaci ka sai abin da yake lalacewa, ko ka sai abin da, ko ka bi hanyar da barayi suke kwacewa, ko ka sai abin da baka yi shawara da ni ba. Duk waɗannan za su iya sa mutum a ce sai ya biya. Malam, ina yawan yin gyatsa, kuma duk lokacin da na yi sai wani abu ya dawo bakina. To malam, yaya matsayin azumi? Azumin ka yana nan, da gyatsa da tari da amai da sauransu duk suka fito ba sa kare azumi sai an kirkiro su. An ce wanda ya amai da gangan, ya kirkiro aman da gangan ta hanyar sa wani abu a bakinsa da zai sa ya amai, ko kallon abu, ko jin wani abu, ko saurari da gangan, to wannan sai ya rama azumin, wannan sai ya rama azumin ƙwaya ɗaya. Amma idan aman ne ya rinjaye shi ya zo, to babu wani abu, tunda halitta ka ce haka, sai ka je asibiti kawai. Malam mai tambaya tana haka, sai ka je asibiti kawai. Malam mai tambaya tana cewa ta ɗauki ajiyan ƙaninta a ɗakin mahaifiyarsu ta sayar.
Tun daga ƙaninta a ɗakin mahaifiyarsu ta sayar. Tun daga nan sai ya daina yi mata magana biyansa. Tana da niyyar biyan in ta samu, amma ta ce babban damuwarta shine ko hakan da ta yi yana nuna ta ɓata zumunci mana. Mutum yana ajiya ki ɗauke masa, hajiya, kuma ki ce biki ɓata zumunci ba. A bauta ba, ya kamata ki nemi afuwarsa da gafararsa da yafiyarsa, kuma ki bashi haƙuri, kuma ki gaggauta biyansa. Ta yi wa ajiyar nan da yake fashi ma aure zai, ko ajiyar nan da yake kasuwanci zai, ko sana'a zai, ko neman ilimi zai, ko jari yake tarawa. Ai ba daidai ba ne kana ajiya wani ya zo ya ɗauke ma, fi sabilillah, ko da mahaifinka ko mahaifiyarka ne. Bai kamata me kwa ƙarfafa maka gwiwa ka ci gaba da ajiya, kuma kana ajiya ana ɗaukewa. Kaga ai sai rashin aminci ya shiga. So da haka biki kyauta ba, hajiya, ki je ki nemi gafararsa, ki nemi yafiyarsa, ki nemi afuwarsa, kuma ki gaggauta biyansa kuɗinsa. Alhamdulillahi, mun yi baƙi a waɗanda suka zo wajen tafsiri yau. Akwai Alhaji Jamilu Isyaku gwamna tare da tawagarsa sun isa wannan guri, gashi nan a zaune kusa da shugaba Dr. Muhammad Lawan. Muna ma barka da zuwa wajen wannan tafsiri namu, muna maka fatan alheri, Allah ya tabbatar da alheri. Wannan ya ce 1,000 a saka asusun marayu, ina neman jari, Allah ya hore min. To Allah ya hore ma. Wani ya ba da 500, ina bar addu'a na fara karatu, to Allah ya sa albarka a karatunka. Wani ma ya aiko 1,000 ya ce baffa na ba shi da lafiya shekara 15, to Allah ya ba shi lafiya. Wani ya aiko 3,000 ya ce Allah ya ba su, Allah ya ba mu zaman lafiya, to Allah ya ba mu zaman lafiya a ƙasa da duniya ma baki ɗaya. Wani ya aiko dubu ya ce Allah ji kan iyayena daga kumbiya kumbiya, to Allah ji kan iyayenka. Wani ya aiko 500 ya ce shi ma Allah biya ma bukatunsa, to shi ma Allah ya biya. Wani ya aiko 5,000 daga Ibrahim Yusuf Hizba, ya shi ma muna roƙon Allah ya ji kan mahaifinsa da ya rasu. Wani ya aiko 1,000, shi ma ya ce Allah biya masa bukatunsa na alheri. A je jami'an Eastern University da take nan Gombe, a wacce Dr. Sani Jauro ya kafa, to na je ziyara makarantar, na ga abubuwa masu ƙaye a yadda aka tsara makarantar, kuma har ma ya ba mu mu kawo ɗalibai guda biyu za a ba su scholarship kyauta a fannonin ilimi ko kimiyya ko law ko kaza ko kaza. Muna masa addu'a, wannan makaranta da ya kafa Allah ya sa mata albarka, Allah kuma ya ƙara irin waɗannan makarantu a cikin jihar Gombe da arewacin Najeriya da ma Najeriya baki ɗaya. Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu zaman lafiya. Allah ya kawo mana da matsatsalu na zahiri da na baɗini, fitintunu da suke tasowa ko ina a duniya Allah ya kwantar da su. Allah ya ɗaukaka musulunci akan kafirci. Allah muna roƙonsa afuwarsa da gafararsa da rahamarsa da jin kansa. Allah ta'ala ya lulluɓe mu da shi. Iyayenmu da suka rasu Allah ya ji kansu, masu rai mu da su Allah ya sa mu cika da imani, masu lafiya Allah ya ƙara musu lafiya, marasa lafiya Allah ya ba su lafiya, wanda suke fama da matsalar tattalin arziki Allah ya gyara musu, wanda suke da shi Allah ya tsare musu. Muna roƙo Allah wannan ƙasa tamu Najeriya, Allah ka zaunar da mu lafiya, Allah ka kawo mana da fitintunu na zahiri da na baɗini. Allah duk wata fitina da za ta taso wacce za ta kawo tashin hankali da zubar da jini da tsoro da firgici da razani, Allah ka kwantar mana da ita. Allah mun yi tawassali da sunayenka masu girma su hunka maɗaukaka, rahama da kake raba a wannan wata Allah ya sa da rabon mu a ciki, wanda kake musu afuwa Allah ya sa da mu a ciki, wanda kake jin kansu Allah ya sa da mu a ciki, wanda kake musu gamdakatar Allah ya sa da mu da iyalanmu da matanmu da 'ya'yanmu da dukkan al'umma musulmi Allah ya sa muna ciki. Allah muna roƙonka afuwarka da gafararka da rahamarka da jin kanka. Allahumma aslih lana dinana allazi huwa ismatu amrina, wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna, wa aslih lana akhiratana allati ilayha ma'aduna, waj'al al-hayata ziyadata lana fi kulli khairin, waj'al al-mauta rahatan lana min kulli shar. Wa salli allahumma wa salli wa barik ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi.
ولد الهلال المبتغى، فالصوم أوشك يبتدي، رمضان يا ضيف الورى.